له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna cikin yau 17 ko? 17 yau ga watan Sha'abana, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 31 ga watan uku shekara ta 2021. Muna littafin Bidayatul Mutafaqih, sannan muna cikin Kitabu Tahara, littafi na farko a ciki. Za mu tashi babi na shida, shine babul masahi alal khuffaini, babin shafa akan huffi guda biyu. Wa fihi thalathatu dawabila, malam ya ce a cikin sa akwai abubuwan da ya kamata a haddace guda uku. Ad-dabit al-awwal, abin da ya kamata a kiyaye na farko, shuruɗul masahi, sharaɗan shafa alal khuffaini akan huffi guda biyu, thalathatun guda uku ne. Thalathatun guda uku ne. Ma'ana idan aka rasa shi sharaɗi, idan aka rasa ɗaya to babu duk gaba ɗaya. Duk inda ka ji an ce ma sharaɗi, to sai wannan abin ya tabbata sannan za a yi wannan abu. Kuma daman shi sharaɗi ya bambanta da rukuni, amma fa duk ma'anarsu ɗaya. Shi sharaɗi bambancin su kafin a shiga abin, rukuni a cikin abin ne. Kamar yanzu alwala, kaga sharaɗi ne na sallah, a kafin ka shiga sallah za ka yi alwala, an gane yawwa. Amma haka masu sujjada fa, su ruku, haka duk rukuni ne, su kuma a cikin sallah suke. To shi ma wannan an gane ba za a yi shafar ba sai an samu waɗannan sharaɗai guda uku. Na farko, malam ya ce na farko, lubusuhuma, sanya huffin nan guda biyu, ba da kamali taharatil ma'iyya, bayan cikakken tsarki amma na ruwa, ba ɗahara ta taimama ba. Wannan yana nuna mana ba a yin taimama sannan a sa huffi. Ina fata an gane. Ɗahara ma'iyya, ma ma'ana ɗahara ma'iyya, sai ka yi alwala, sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala sai ka ɗauko huffin ka kasa, sai ka ɗauko safar ka kasa. To shine nan gaba idan ta warware alwalar, ana ganewa, idan ta warware alwalar ta hanyar bawali ko gayaɗi ko bacci, to in ka tashi ka sake wata alwalar sai ka shafa a kansu. An kiyaye da kyau ko? Shine ma'ana lubusuhuma, sa su hufin guda biyu, ba da kamali taharatul ma'iyya, bayan cikakkiyar ɗahara tsarki alma'iyya na ruwa. Ai ma'ana in ji malam ya ce la yasuhul masahu, shafa ba ta inganta alal khuffaini ga huffi guda biyu, illa ba'ada lubusihima, sai bayan an sa su ala ɗaharatin ma'iyyatin, akan ɗahara ta ruwa, kamilatin cikakkiya. Lima rawal Mughiratu, saboda abin da Imamul Mughira ya rawaito, qala ya ce kuntu ma'an nabi, na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi safarin, a cikin tafiya, fa hawaitu, sai na durƙusa, li an a khuffaihi, don in tuɓe masa takalmansa, don in tuɓe masa huffinsa. Faƙala, sai Annabi ya ce da'ahuma, ƙyale su, fa inni adkhaltuhuma dahirataini. Nan ne mahallin karatun, dahirataini, domin ni na sanya ƙawahuwan nan nawa a cikin huffi suna tsarkaka guda biyu. Fama saha alaihima, ya ce sai Annabi ya shafa a kansu bayan ya wanke fuskarsa, ya wanke hannayensa. Ina fata an gane, haka ake yi. An gane, a lokacin ta warware, ka wanke fuskarka, ka wanke hannayenka, to in ka zo kawai sai kai shafa akan hufin. Wa ana Abi Bakarata, to shikenan na koma sama. Malam ya ce sharadi na biyu ko, sataruhuma li galibi mahallil fardi, suturce wasu su hufin su zamo sun suturce ga mafi yawan mahallin farilla, ba a ce duka ba. An gane, ba a ce sai sun suturce ƙawahuwanka gaba ɗaya ba, su suturce mafi yawa da ƙawahuwanka. Wannan sharaɗin abin da sa suka faɗa haka, saboda an samu huffin sahabban Annabi, an gane, so da yawansu huffinsu ana samun sa tsatsage, wani wajen ya ɓure, amma kuma duk Annabi yake shafa akai kuma ya ce su yi shafa. Yana suka ce ba lallai ba ne a ce sai huffin nan ya rufe kafa ka gaba ɗaya.
A ce sun rufe mafi yawa, baka ji ba? Ligalibi, dan Allah kuna ganewa? Mafi yawan mahallin fardi, mahallin farilla. Ai fala yushtaradu, ba ce an sharɗanta sai sun rufe gaba ɗaya mahallin farilla ba, cewa aka yi mafi yawa. Dan Allah jama'a kuna ganewa? Mafi yawa. Sai ya ce saboda me? Ya ce li'annahu huffun, domin shi dai huffi inda zai iya yi, inda zai iya yi wa kai tafiya da shi, inda zai iya yi wa ka sa kai tafiya da shi, shikenan malam. Wali anna al-ghaliba, malam ya ce saboda mafi yawa ala hifafil arabi, a bisa huffun larabawa, kaunuha muharraqa, mafi yawa duk za a ganta tsatsage ne, wani gurin ya tsage, wani dan yatsan ya fito. Na fata an gane ko. Wa qad amara annabiyyu, kuma annabi yayi umarni bi masahiha, da a shafe ta, min gairi tafasilin, babu inda annabi ya ware ya ce banda tsagaggiya, an gane, sai wacce take bata tsage ba, sai ya ce kun shafa akan huffinku, kuma ya sani ya gani, an gane. Kuma mafi yawan al'adar larabawa a wannan lokacin da wahala ka samu mutum huffinsa gaba ɗaya wai 100% sabo ne ɗau cikakke ne ba tare da ya ɗan tsage wani guri ba. Babu inda annabi ya ce ku yi shafa akan huffinku amma banda tsagaggu. Kuna gane karatun? Yau shine dalili da yasa a nan ma ka fitar da wannan sharaɗin, ya zamo huffin da za ka sa ya rufe mafi yawa, mafi yawa ba duka ba, mafi yawan mahallin farillar. Me mahallin farillar? Ai daidai inda ake wanke kafa ko? Misali daidai inda ake wanke kafa, idan sawu ɗin nan. To ya zama huffin ka dai ya rubo zuwa nan, kaddara sai nan kasan ya dan tsage, ya ma bule safar taka, yana samu kaga safar wani nan dan gefe ya dan tsage, wani nan din ne ya dan tsage, wani kafar ce nan ma ta fito babu ita, ba matsala. Kuna gane karatun? Shine ma'ana ba matsala, kawai sai ka shafa a kansu, ba lalle ne sai ta zamo completely ko ina ta cika ba. A'a. Wannan malam ya ce wifaqan li malikin, wannan shine zaɓin Imamu Malik, abin da Imam Malik ya tafi akai kenan. Wal qawl al qadim li Shafi'i, da magana da daddiya ta Imamu Shafi'i. Me ake nufi da magana da daddiya ta Imamu Shafi'i? Wannan shi yake gwada mana malamanmu masu tsoron Allah ne, magabata ayyimma ɗin nan masu tsoron Allah ne. An gane, Imamu Shafi'i yana da alƙawlil jadidi da alƙawlil qadimi. Lokacin da yake zaune, ina fatan an gane ko, a Maka, daga baya ya danna ya tafi karatu, ya shiga su Bagadada, an gane da ke, ya tafi su Misra. To a nan da ya je ya ƙara haɗuwa da malamai, an gane, fatawar da ya bayar da a Maka, yana zuwa ainihin Misra, yana zuwa Bagadada, ya haɗu da malamai, ya ƙara samun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ga ai fatawar da ya bayar waccan ba ta yi ba, domin ga hadisin Annabi ya saba mata. Sai ya tashi da kan waccan fatawar, sai ya dawo kan wannan fatawar. Shine sai ka ji an ce lil qawlil jadidi ko al qawlil qadimi. Wannan yana gwada mana tsoron Allah. Dan Allah ana ganewa, yayin da ka ba da wata fatawa, daga baya ka ga wata fatawar ai da ka bayar kuskure ne, ai ijtihadi ne, yanzu kuma ga hadisi da ya tabbata ingantacce gangariya, sai ka sauka daga wancan fatawa, ya ka ce yanzu na gano abu kaza ne. To shine abin da ake samu ga Imam Shafi'i. Wannan me yake gwada mana? Karatu da ake ƙara yi. Dan Allah ana ganewa, karatu da ake, kuma shi kaɗai yake da wannan, saboda gaba ya zo. Ina fata ana ganewa da kyau ko, bayan su Imamu Malik, bayan su Imamu ainihin wato Abu Hanifa, an kiyaye da kyau ko, Allah ya datar da mu. To faɗin sa wai da ɗaɗɗe, shi ma yana cikin ra'ayin Imam Malik cewa li mahallil gha li galibi mahallil fardi wa ikhtiyar shehi, kuma shine zaɓin Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Shi ma ya tafi akan cewa safakka, huffinka, inda ya lulluɓe, inda ya suturce mafi yawa da ƙawahuwanka shikenan, ba sai ya suturce gaba ɗayan ƙafarka ba. Fa innahum qalu, domin sun ce yajuzul masahu alaihi, ya halatta ya shafa akan huffi ko safa, malam ya tafahashil kharqu, mutakar tsagewa bata yawa ba. Tsagewa ce yar kaɗan, amma an ce kamar gaba ɗayansa, a ce ainihin mafi yawansa kuma duk ya tsage, babu, kaga wannan daban. Ai baka ji an ce ya suturce ga mafi yawan mahallin farilla ba, an gane, ai ce aka yi mafi yawa, sai aka ce mafi yawa ce tsagewar, kaga wannan ba za a shafa a kai ba. Dan Allah kuna ganewa, amma dai ya tsagewa ya kaɗan ce ba matsala. Sharaɗi na uku, ɗaharatu ainihima, tsarkin ainihin waɗannan fatun. Idan huffin na fata ne, ya zamo fatar da aka yi ainihin wato huffin nan ainihin fatar tsarkakakkiya ce. Me ma'anar wannan karatun? Banda fatar alhanzir kenan, don ita fatar alhanzir asalinta najasa ce, banda fatar kare. Shine abin da ake nufi da karatun.
An gane ainu, wato ya ce ainihin ita kanta fatar ta zamo tsarkakakkiya ce. Akwai ainihin fatin da bai halatta, an gane, a yi hufi da su ba. Su duk dirzar da za ka yi musu, duk wankin da za ka yi musu, duk jimar da za ka yi musu, ba sa tsarkaka. Shine fata alhanzir, an gane, da fatar kare ya zama. Amma duk wata fata, an gane, idan aka jeme ta aka yi hufi da ita, malam, ya halatta a sa. Don Allah ana ganewa? Shine ma'anar wannan karatun. Ai ma'ana fala ya suhu, baya inganta ai shafa ala huffin, ga huffi, najisin, mai najasa, ka jildil khinziri, kaji ba, kamar fata alhanzir, li'anna najasa al'aini, domin najasar ainihin abin ainihin sanin mai najasa ne, manhiyun anhu, wannan da an hana amfani da su gaba ɗaya. Ba zancen wannan duk wankin da za ka yi mar, duk jimar da za ka yi mar, ba kamar shauran fatu ba ne irin na dabbobi wanda kana jeme su sun tsarkaka. Dan Allah ana ganewa? Waɗannan su ne sharaɗai guda nawa? An gane, guda uku, da in babu ɗaya to ba za a yi shafa kan hufi ba. Addabi tsani, abin da ya kamata ya kiyaye na biyu a wannan babi, mubtilatil masahi, abin da yake lalata shafa alal khuffaini, akan hufi guda biyu, thalathatun, guda uku ne. Mubtilatu da mufsidatu duk ma'ana ɗaya ne. Ai idza hadasa shay'un, idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku ya faru, in tuqidal masahu, shafan nan ta warware, babu ita. Wala budda, dole sai an ƙara yin alwala tsarkakakkiya, an ƙara tsarkake ƙawahuwan, an ƙara wanke ƙawahuwan, an yi tsahara alma'iya ɗin nan, in yana so ya ƙara ci gaba da shafa nan gaba. Ga su. Na farko, ala hadasa la akabaru, idan aka samu hadasi babba, ana nufin janaba. Janaba idan ta kama mutum, dole ne a nan wajen sai ya cire shi, ya je ya yi wankan janaba, sannan ya zo ya ƙara yin alwala ya saka shi. An gane da kyau ko? Ala hadasu la akabaru, ma'ana nan janaba ake nufi. Li'anna masaha, domin shafa, alal khuffaini, ga huffi guda biyu, ya hatassu bil wudu'i, yana keɓanta ne kai ta shafa idan ka yi alwala ne. An gane? Amma banda wankan janaba ne. Idan wankan janaba ne ya kama ka, ya ka zare su baki ɗaya, to kana zare su kwaye hukuncin su ya ɓaci, sai ka je kai wankan janaba, sannan ka zo ka ƙara sa su. Lima rawa Safwan bin Asalin, saboda abin da Safwan dan Asalin ya rawaito, kale ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance, ya amuruna, yana umartan mu, idza kunna safaran, idan mun kasance matafiya, Allah nan zai khifafana, kada mu rinka tube huffinmu, salasata ayyamin, kwana 3, wala yaliyahunna, da darransu, illa min janabatin, sai idan janaba ce ta kama mu. Janaba tana kama ka shikenan, wato warware shafa akan huffi. An gane? Shafa akan huffi ya warware, ba ka da ikon ka ƙara shafa, dole ka cire ka je kai wankan janaba tukun. Walakin ana yin shafa ne min gayidin, idan kai gayidi, an gane, wa baulin, da bauli, wa naumin, da bacci mai nauyi. Na biyu, inqida'ul mudda, karewar kwanakin da aka baka. Idan suka kare, ba za ka kare yin shafa ba. In ka shafa ba ta yi ba. Mudda ɗin nan shine kwana 1 ga mazauni, kwana 3 ga matafi. Ka sa shi yanzu da azhar misali, kai alwala, sai ka sa hufi, ina fata an gane ko? Eh, sai ka fara shafarka misali da la'asar, ba shine dan sanda zaka fara shafa ba, to fa sai gobe da wannan lokacin la'asar. Na fata an gane. To idan gobe ta yi daidai wannan lokacin na la'asar, to muddatul masahi ya ƙare a wajen ka kai mazauni. Dole ka ƙara cire ta, ka ƙara yin alwala, sannan ka ƙara sawa. Idan ka ce a bari ka ci gaba da sha ba, ba ta yi ba, ba ka da sallah kuma. A ringa kiyayewa. Idan matafiyi ne, daga sanda ka ainihin sa safarka, daga sanda ka fara shafar, to haka za ka ringa irgawa har sai an kwana 3, da dare da rana, da dare da rana za ka ringa irgawa har sai an kwana 3. Idan wannan kwana ukun ya zo, an gane, muddatul masahi ya ƙare, sai ka ƙara cire ta, ka ƙara yin alwala, ka ƙara sawa, sai ka ɗora. In Allah kuna ganewa? To idan ko ka ci gaba da yi, an gane, ka ci gaba da shafa kawai bigari tauƙitin, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, kamar yadda Imam Malik ya faɗa, wifaqan lis-salasa, waɗannan mutane malaman nan namu guda uku duk suna kan wannan fahimta. Imamu Abu Hanifa ake nufi, da Imamu Shafi'i, da Imamu Ahmad. Amma wa khilafan li Malikin, Imam Malik ya ce shi ba ruwansa da wani lokaci, in za ka kwana a herin sai kai ta shafa. To kaga uku ta faɗa Ka ƙyale fatawar Imam Malik, ko ba haka ba ne? Uku ai ta faɗa, an kiyaye da kyau ko? Shi cewa yi fala fa innahu ala asalihi fi tarki mura'ati tawqiti, shi ba ruwansu da wani kula da lokaci. An gane? To sai ma uzuri, wata ila bai ga hadisin ba ne. Na fata an gane uzurin da malamai suke bayarwa kenan, su kuma waɗancan duk sun gani. Malam mubsidi mubudili na uku, abinda yake lalata shafa na uku, khal'ul mamasuhi alaihi, cire shi. Kana cire abin da kai shafa a kai, to shafa ta lalace. Bai halatta kai shafa a kafarka ba, ba a yin shafa a kafa. Ina fata an gane, bai halatta ba. Dole ne dai a yi shafa akan hufi ko safa. An kiyaye da kyau ko? Amma kana cire almamasuhi, li'anna istibahatal masahi ta'allaqat bi istiqrar al-khuffaini, fa in khuli'a badala al-masahu. Ana cire su, shafa ya lalace. Dole he dai ka ce za ka sa su kai shafa. Ma'ana a nan karatun abin da yake nufi, ba a shafa a kafa. A ƙafafuwanka kai shafa, ba ka da ibada. An gane? Ba ka da sallah. Ana sa su sharaɗin shafa suna ƙafafuwanka, shine sharaɗin shafa kawai. Amma matuƙar ba sa ƙafanka, ba a yin shafa akan aidan dariyar ainihin wato ƙafafuwa. Abdabid salisu, mala ya ce abin da ya kamata a kiyaye na uku, muddatul masahi, muddar shafa. Tsawon kwana nawa, tsawon wani lokaci ake ɗauka ana yin shafa? Malam ya ce tabda'u muddatul masahi, muddar shafa tana farawa min hinil masahi, daga lokacin da ka fara shafa, ba da lokacin da ka sa safanka ba ne. Na fata an gane. Yanzu ka yi alwala sai ka sa safanka ko, to shikenan, sai da la'asar da ta zo sannan kai shafa, da kai alwala kai shafa, to daga wani lokacin za ka ringa irgawa. Ai kun gane ko? A da azahar ka fara shafa akan wannan ainihin wato safa taka ko huffi naka, to daga nan zaka fi irgawa, kaga sai gobe da azahar. An kiyaye kyau ko? Sannan ne muddarsa ta kare. Malam yake cewa shine li'annan nabiyya yamsahu al-muqimu, gashi nan ya ɗauko karatun, ya ce muqimi, mazauni, mazaunin gida kenan, mazaunin gari, zai yi shafa yauman walailatan, wuni da dare, kwana ɗaya kenan. Ai ma'ana 24 hours, ba wai da dare ba rana kawai za ka yi shafa ba ban da dare. A'a, za ka auna ne kawai malam, tun daga in daga asuba ne ka shafa sai gobe da asuba, ba shine mun samu 24 hours ba? An gane? Wala musafiru, matafiyi, salasata ayyamin, shi kuma kwana 3, shi ma wala yaliyahunna, da darransu zai irga, kwana 3 zai yana shafa. Wannan shine mudda, saboda hadisin da Sayyidina Ali bin Abi Talibin ya rawaito da ya ce ja'ala Rasulullah, annabi ya sanya salasata ayyamin, kwana 3, wala yaliyahunna, da darransu, lil musafirin, ga matafi, wa yawman wa laylatan, kwana ɗaya, lil muqimi, ga mazauni. Kaga wannan hadisi ne gangariya ingantacce. Sai yasa a nan ma malam, sai yasa waɗancan malaman namu a yimma din can guda uku suka tafi akai. Sai yasa nan kaji ya ce wifaqan lisalasa, amma wa khilafan limalikin, wanda Imam Malik. To a nan sai ya ma uzuri, wataƙila shi hadisan gani ba su inganta ba, dan yana daga cikin a'azarin da ake wa malaman mu, hanyoyin da suka biyo wajensa in ya gansu, kuma zai yi wani sa'in bai gansu ba, duk ana faɗar haka. Ina fata an gane. Kaga ba wani zancen mutum da zaka ce wai yayi hada da hadisan annabi, ai wannan sai annabin da aka saukar da wahayi, ko ba haka ba ne? Shine za a ce yayi hada da karatu. Amma manya manyan sahabbai, ka karanta Ilamul Muwaqqi'ina, an gane, an Rabbil Alamina, Ibn Qayyim ya kakkawo manya manyan sahabbai, sai a zo a faɗi hadisi ya ce wallahi ba ma na aka karatun nan. Haka su ne hakwace ko sun yi hada ko, to sun tafi kasuwancin su ma, kamar yadda sai nan Umaru, ko ba haka ba ne? Sai na Umaru an zo an gaya mar hadisin, in ka zo, Abu Musa Ashari kenan, in ka zo ka nemi izinin wajen mutum, ka ce ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, in shigo, ya shiru. Ka ƙara ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, in shigo, ya shiru, har sau uku, ka koma. Sai na Umar bai san wannan hadisin ba. Abu Musa Ashari da ya zo kawai ya yi tafiyarsa bayan ya yi sau uku. An gane? Sai na Umar kuma ya shagal da waɗansu baƙi ne, yana jinsa, so yake sai ya gama da shi. A hida ya ce ɗan saurare ni, ko ba haka ba ne? Eh, ina zuwa zan dawo kanka. An gane? Shi sai ya ɗabbaka umarnin annabi, kawai ya tafiyarsa. Sai na Umar yana gama ya ce na Abu Musa Ashari wa ya ba shi izini ya tafi? Ya dawo ya ce annabi ne ban izini, annabi ne ban izini, in na nemi izini so uku ba bani ban tafiya ta. Ya ce kai, karatun nan ba bani akai.
Ya ce amma fa ba cewa ne ban yadda da kai ba, amma ina son ƙara samun tabbaci. Jama'a kaji, sabon annabi ne suka fara sharaɗan abu diddigi wajen hadisin annabi sai ya tabbata. Duk girman ka, duk mutuncin ka, duk ɗaukakarka, ballantana yan baya, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Ya ce a da ne da zarar sahabi ya ce annabi ya ce, duk sai hankalin mai tattaro zuwa gare shi. An gane, mu zazzaro idandunan mu, mu nutsu, muna son mu ji daga bakinsa, saboda a lokacin mutanen kirki ne. Ya ce amma yanzu malam duniya ta fara lalacewa. Zamanin sai na fa Ibn Abbas fa ƙarshe ƙarshe fa yan Shi'a sun bullo a sannan Khawarijawa, an gane ko, sun farewa annabi ƙarya. Wai wani ne yana cewa ƙala Rasulullah, Ibn Abbas ya kakkallan sa bai ba. Sai ce Ibn Abbas, ina ƙala Rasulullah, baka karkato ba, hankalinka bai jiyo kaina ba. Ya ce ai ba ma mun ce muku ba, makareta ne ku. Ya ce ai ba ma mun ce muku, makareta ne ku. Ya ce zan da akwai mutanen kirki ne a duniya a sannan, shine da an ce ƙala Rasulullahi a saghaina ilaihi, za mu karkato hankalin. Amma yanzu an gane rakibtumu sa'aba wazzulula, za ku kawo magana ta ƙarya, ku kawo magana ta gaskiya, yawa zai ɗau maganganunku? A ba zamani Ibn Abbasin fa, dan Allah ya wannan zamani namu, dan Allah kuna ganewa? To shine dalili Ibn Sayyidina Umar dan Khattab su suka fara kafa sharaɗin bin diddigi akan magana annabi. Yace ina son in samu tabbaci, amma ba cewa ne ban yadda da kai ba. Haka ya faɗa ƙuruƙuru, hadisi yana nan cikin Adabul Mufrad. Abu Musa Ashari ya zo wajen mutanen Madina, ya ce a cikin ku akwai wanda ya riske karatun nan? Kun ji kun je, ce duk a gaban mu akai. Suka ce duk a gaban mu akai. Wannan yaron yana Abu Sa'id al-Khudri, malam ba yana daga cikin al-mukusiruna ba? Mun gane masu rawaito hadisin annabi da yawa ko? Wannan yaron ku tafi da shi, shi zai kare ga dan shekara 15 ne. Shi dukkan mu da mu akai. Yana zuwa Abu Sa'id al-Khudri ya ce kware a gaba na akai karatun nan. An gane, sai na Umar sai da ya kuka. Ya ce alhani as-safaqu fil aswaqi, ya ce abin da ya hana na samun karatun nan tafiya kasuwa. Saboda yana zuwa kasuwa fa, amma fa kun ji fa duk da kasuwancin da yake tafiya yana da wakili a makaranta. A haka a Imam Bukhari ya gaya mana a babin almunawabatu fil ilmi, babin a ce kuna yin munawaba a wajen neman ilimi ko a can Kitabul Ilmi a Buhari, shine littafi na biyu ko na uku nake ji a Sahihul Buhari, ku ringa munawaba. Sai da na Umar in bai je makaranta ba yana da aboki, yana da makocinsa, haka suke yi munawaba fa suke yi. Yau sai da na Umar sai ya je makaranta, shi abokinsa makocinsa sai ya tafi kasuwa. Idan ya dawo da la'asar sai da na Umar sai ya gaya makaratun da aka yi. Shi kuma gobe sai da na Umar sai ya tafi kasuwa, shi kuma sai ya tafi makaranta. Dan Allah jama'a haka muke yi? La ilaha illallah. Dan Allah jama'a haka muke? Kana da wakili yanzu a makaranta yayin duk da duk ba za ka zo ba? Eh, Malam Musa, jiya kana da wakili? Eh, zaki ne. Jiya Malam Musa bai zo ba. Eh, sai ka je malam zaki ka ji kaga wannan an ƙara sun ci gaba. Lallai kaga magabatan mu haka suke yi. Sai na Umar haka yake yi, yana dawa. Ashe kaga wannan wataƙila bai haddato ba, ko ba haka ba ne? Wannan shine abubuwa guda uku da suke lalata mai, an gane, shafa. Abubuwa guda uku ne da zarar ainihin wato ainihin ka muddat kai, wannan shine iya kwanakin da aka bayar na shafa, kuma wannan shi yafi inganci. Mutum uku kuma da jamhurin malamai sun tafi akan wannan. Tsirari ne wanda suka ce a'a, babu tauƙiti, kawai kai ta shafa, in dai ka sa safarka sai kai ta shafa, kaga idan janaba ce ta kama ka. Da Allah kuna ganewa? Kaga wannan ra'ayi ne na Imam Malik. Kaga nan wajen sai a ƙyale masa, ayi ma uzuri. Allah madaukin sarki ya musu rahama, ya kara masa rahama. Babi na bakwai, malam ya ce babu nawaqidul wudu'i, babin abin da yake warware alwala, ai al-ahkamu, hukunce hukuncen da suke da ta'alliki, suke da alaka da abin da yake warware alwala. Wa ma ya harumu alal muhdisa hadasan asghara, da abin da ya haramtawa wanda yake da hadasi, hadasi ƙarami, haramun ne yana da wannan hadasin ya aikata wannan abubuwa. Abin da ake nufi da nawaqidu su ma mubudilatu mubsidatu, haka ake nufi, abubuwan da suke lalata alwala. In mutum yana da alwala, idan suka same shi alwala ta warware. An gane ga su. Wa fihi dabidani, a ciki abubuwa guda biyu ne ya kamata a haddace. Ad-dabid al-awwal, ƙa'ida ta farko ce ya kamata a haddace. Nawaqidul wudu'i, abubuwan da suke warware alwala, sittatun, guda shida ne. Na farko al-kharij min as-sabilaini, da abin da yake fitowa daga kafofi guda biyu. Anan ana nufin ainihin wato al-gha'idu makharajul bauli wa makharajul ghaidi.
Idan mutum ya gayaɗi, duk yawansa, duk kankantarsa, alwala ta warware. Haka idan mutum ya bawali, an gane, duk kankantarsa, duk yawansa, alwala ta warware. Wala mazayu, da maziyi, dan duk daga gaba yake fitowa, daga ainihin azzakarin mutum yake fitowa. An gane, shi ma duk kankantarsa, duk yawansa, idan ya fito daga gaban mutum, alwala ta warware. An gane, kai walwadayu ma da nan bai faɗa ba, dan shi ma an gama bawali yake fitowa. An gane, to ko da bai faɗe shi ba matsala, saboda abin da yasa ba a faɗarsa, shi daman bayan an gama bawali ake yin sa. To haka sai ya kaddara shi a cikin bawali kawai. Amma mazayu fa shi daban yake bayyana. An gane, yayin sha'awa karama ne, idan ta motsa sai ga mutum ya fitar da wani ruwa wanda yake bashi da kauri, domin shi maniyi yana da kauri ga lafiyayyen mutum. Amma in bai da lafiya shi ma zai iya canzawa ya zama tsararo. Wannan rashin lafiyar ka ne, ya danganta da yadda halittar ka take. To abin da yake fita daga ainihin wato abubuwan nan guda biyu ɗin nan, to su ma sun warware alwala. An gane, shine an Abbad bin Tamimin, an karɓo daga Abbad dan Tamimin, annahu shaka ila Rasulillah ar-rajulu, wani mutum ne ya kai ƙara wajen Annabi, allazi yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salati, wai sai ya rinka jin yana sallah kamar wani abu ya fito mar daga jiki. Faqala, sai Annabi ya ce la yanfatil, kada ya bar sallarsa, kada ya fita daga sallarsa, hatta ya sama sauta, sai ya ji sautin ita wannan tusar, aw ya ji da riha, ko kuma ya ji ɗoyi. Kaga bai ji fitar ta ba, amma ya ji ɗoyi, alamar ya yi rihi. Ashe rihi yana daga cikin abin da yake fita, an gane, daga ainihin wato dubura, daga sabile ɗin nan, shi ma ya warware alwala. Wa ana Aliyin, an karbo daga Sayyidina Ali, kala ya ce kuntu rajulan mazza'an, ni mutum ne mai yawan fitar da mazi'i. Haka akwai ƙarfin sha'awa kenan. Wa kuntu astahi, kuma ina jin kunya in tambayi Annabi. Saboda me? Saboda ina auren yarsa, da kunya, sirikinka ne, malaminsa ne, annabinsa ne, malaminsa kuma sirikinsa, ya je ma irin wannan tambayoyi, kaga ai bai kamata ba. An gane, haka rinka lura, bai kamata ba. Lalle jin nauyin sirikai abu ne wanda yake muhimmi. Yace sai na umarci Miqdad bin al-Aswadi, sai Annabi ya ce lalle za a wanke gaba ne yayin da ainihin ya fita, lalle mutum ya wanke gabansa kuma ya alwala, alwala ta warware. Na biyu da yake abin da yake warware alwala, zawalil aqali, gushewar hankali, aw taghdiyatuhu, ko kuma lullubewar hankalin, bi ijma'in, da suma. Mutum ne ya suma, ijma'in kenan. Kaga nan wajen yayin da ya farfado, malam bai san inda hankalinsa yake ba, lalle alwala ta rore, dan da ban zai iya yin tusa din na ba kai har din ma zai iya fita, wataƙila bai sani ba, wanke bara kai habbolin ma zai iya fita, wataƙila bai sani ba, in dai hankalinsa ya lullubu, in dai hankalinsa ya gushe. An gane, ko kuma lulluɓe shi aka yi ta hanyar ainihin wato igima'in suma, aw naumin, ko kuma bacci mustagariqin mai nauyi. A nan ya ce mustagariqin mai nauyi saboda wanda ba shi da nauyi, shine abin da malamai suka tafi a kai. Malam da ya ce aw naumin, ko bacci mustagriqin, a nan ya yi makaidi da mustagriqin, ya ce mai nauyi, saboda me? Ya ce lima rawa Anasun, hadisin can na bawan Allah nan Safwan bin As-Salih, ba cewa ya Annabi ya ce walakin min gaidin ba wa baulin wa naumin, bacci yana warware alwala. Sai dai malamai sun ƙara makaidi da cewa mustaghriqin ya zama bacci mai nauyi. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi a nan, qala la arba'atu, ayyimma ɗinmu guda huɗu sun ce, an gane, naumul muddaji wala mustanidi wala muttaki'i yanqudul wudu'a, inda har ya kwanta. An yi karatun na Sunan Tirmidhi ko ya ce in dai ainihin duwawun mutum ya gushe daga inda yake zaune, malam jamhurin malamai sun tafi akan bacci alwala ta raware. Shine kana zaune kawai malam, gyangyaɗin har ya kai kurin sai ya haka ya kishin gide, alwala ta raware. An gane, har ya kwanta ko kuma yake shingida, an gane ko an gane, in dai har duwawunsa ya bar inda yake a zaune, malam alwala ta warware, shine ya kwanta da shauransu. Suka ce me dalili a nan? Wa yushtaradu, an sharɗanta fin naumin a bacci, an ya kuna mustaghriqan, lalle ya zama mai nauyi. An gane, shine wanda mai yin sa kwata-kwata ba zai ji wani motsi ba, duk motsin da za yi a wajen ba zai ji ba. Wannan bacci malam kawai ya warware alwala. Saboda me? Lima rawa Anasun, saboda abin da Anas ya rawaito, ya ce kana ashabu Rasulillah, sabban Annabi sun kasance yanamuna, suna yin bacci, summa yusalluna, sannan su tashi su yi sallah, wala yatawaddauna, ba su alwala.
Bacci ne a masallaci, bacci ne a zaune. To ko a zaunan in dai za ka yi bacci, malam suka ce in dai ba kwanta ba kana ta gyangyaɗi haka, an ce har ka faɗansu har haɓansu tana taɓa ƙirjinsu, amma kuma ya tashi su ɗaura sallarsu. Da wannan hadisin aka yi ƙaidin waccan bacci da aka ce ba za a ce kowane bacci ba malam. Da Allah ana ganewa, ya zamo mai nauyi, lalle ka ringa makari da mai nauyi. Wanne ne mai nauyi? Wanda a wajen giggibta wata ila ma ya girgiza shi, wani ila girgiza shi ma bai tashi ba. Da Allah ana ganewa, shigewa fice da ficen jama'a duk malam baya ji, wannan bacci malam ya warware alwala. Amma inda duk gibta malam zai ji, wani duk ina ji yana komai, wannan bai warware alwala ba. Na uku abin da yake warware alwala, masul farji, shafar al'aura. Mutum ya shafi al'aura, ya shafi gabansa, an gane, bai ba ɗaya kafi da cikin tafin hannu, kuma ya zama mubasharatan ba tare da wani ha'ilin ba, an gane, bi gaira ha'ilin, ai fata da fata. Idan kan kaya ne misali haka taba, malam alwala tana nan. Ai fata da fata, mutum ya taba azzakarinsa bi baɗin likafi, malam alwala ta raure. Wannan ma wifaqan li Shafi'i, Imamu Shafi'i ya tafi akan wannan. Wa ruwayatin an Malikin, da ruwaya da aka rawaito daga Imamu Malik. Wa ruwayatin, da ruwaya an Ahmada, daga Imamu Ahmad. In ka ji an ce ruwaya, to ana nufin akwai wata ruwaya kuma da suka ce baya warwarewa. Shi yasa ya ce wa ruwayatin, wata an samu ruwaya biyu, an gane. A wata ruwayar ya ce baya warwarewa, a wata ruwayar ya ce yana warwarewa Imamu Malik. Haka Imamu Ahmad ma a wata ruwayar ya ce yana warwarewa, a wata ruwayar ya ce baya warwarewa. Wa khilafan li Abi Hanifa, sabanin Abi Hanifa ya ce shi in mutum ya taba ainihin al'aurarsa da tafin hannunsa alwala garau. Wa ruwayatin, kaji ba, da wata ruwaya daga Imamu Malik, wa ruwayatin, da wata ruwaya an Ahmad, da an samu malam. Dan haka dai abin da dai ya furin jaye malam, la yanqudu masu ghairul farji, idan mutum ya shafi gabansa alwala ta warware, amma idan yan marenansa ya shafa, wannan alwala ba ta warware ba. Da Allah ana gane idan marena ne haka ya tattaba da shauransu, wannan sun ce saboda hadisin cewa yi alfarju alfarju aka ambata. Na huɗu, akalu lahmil ibli, abin da yake warware alwala, cin naman raƙumi. Cin naman raƙumi yana warware alwala. Limarawa Jabiru, saboda abin da Jabiru ya rawato bin Samurata, anna rajulan, wani mutum ne, sa'ala Rasulullah, ya tambaya annabi, a atawadda'u min luhumil ganami ya Rasulullah, shin zan yi alwala idan na ci naman dabbobi? Ƙara sai annabi ya ce in shi ta, in kaga dama kai alwala, in kaga dama ba sai ka yi ba, kurkure bakinka kawai. Sai ya ce a atawadda'u, shin zan yi alwala min luhumil ibli, saboda cin naman raƙumi? Ƙala na'am, ya ce ƙwarai ma kuwa, fatawadda, kai alwala min luhumil ibli, daga cin naman raƙumi. A wani hadisin daga Bara'u ɗan Azibin ya ce an tambayi annabi an wudu'i, akan yin alwala min luhumil ibli, daga cin naman raƙumai. Faƙala, sai annabi ya ce tawadda'u minha, ku rinƙa yin alwala mutuƙar kunci daga naman raƙumi. Aka tambaye shi naman dabbobi fa, sai ya ce la tatawadda'u minha, ba sai kun yi ba. Wala farqa, malamai suka ce ba bambanci tsakanin mai yawa da kaci ko kankani, ɗanye, an gane ko ma'ana gashashe ko soyayye, an gane ko diddai, duk wanda ka ci daga nama haka sai mu kula. Da yanzu mafi yawan naman da muke ci na raƙumai ne, amma ana ganewa sai a kula. Gahi da sallah, yanzu da sallah an koma mafi yawan layya abin da muke yi da naman raƙuma muke yi. Ka gani haka mutane mafi yawa ba su san wannan hukuncin ba. To lalle in ka ci naman raƙumi alwala ka ta warware, ai ma'ana kana da alwala sai ka ci naman raƙumi, ba kamar naman dabba ba ne in ka ci sai ka kurkure baki, kamar yadda ya ce in shi ita ko in ka ga dama ya alwala, in ka ga dama kurkure bakinka, shi ya warware alwala. Na biyar daga cikin abin da yake warware alwala, iltiqa'ul khitanaini, haduwar ainihin khitanaini, al'aura guda biyu, kaciya guda biyu. Daga nan aka gano ya mace ma ne mata kaciya. An gane idan ɗa namiji ya kwanta da ya mace ake nufi, an gane kaciya guda biyu ta haɗu, alwala ta warware. Ai taghayyibul hashafa, boyuwar kan kaciya a farjin ya mace, an gane ko. Falau masal khitanu khitana, idan da kawai tabawa ne akai, wai shafawa ce, amma kan al'aurar ɗa namiji bata nitse cikin farjin ya mace ba, shi yake nufi. An gane, sai in ya nitse shi kenan alwala ta warware, an yi inzali ko ba yi inzali ba. Amma in shafawa ne kawai akan farjin, ai wannan suka ce, malamai suka ce ai alwala ba ta warware ba.
Da Allah ana ganewa, nitsewar ake nufi. Idan ya nitse ciki, alwala ta warware, ko ya yi inzali ko bai inzali ba, kuma sai ya yi wanka, har wanka ma ya wajaba gare shi. Jama'a ana ganewa, domin cewa wajaba alaihi al-ghuslu idza jalasa bayna shu'abiha al-arba'i wa massa al-khitanu al-khitana faqad wajaba al-ghuslu, wanka ya wajaba. To kaga tunda wanka ya wajaba ma, alwala ma hadasi asgar ma a nan wajen, ina fata an gane, ya haifar. Na shida, mala ya ce daga cikin abin da yake warware alwala na shida, ar-riddatu, ridda, wa iyaz billah, shine al-itiyanu, mutum ya zo bima ya kharuju bihi an al-islami, ya zo da abin da ya fita daga musulunci. Allah ya tsare mu. Imma nudukan, ko dai a furici furici yayi, ya faɗo su kalmomin da waɗannan kalmomi, an gane, malamai sun haɗa kansu, inda ya kafaɗe su ya fita daga musulunci. Au i'tiqadan, ko kuma ya kudirce a ransa, wanda an tabbatar in mutum ya kudirce a ransa ya fita daga musulunci. Wa imma shakkan, ko da kokonto ne, ana yin rida ta kokonto a zuciyarsa, kawai kokonto yake yi, bai yadda da sallah ba, kokonton sallah yake, kokonton azumi yake, kokonton zakka yake yi, malam ridda ce. Wa imma fi'ilan, ko kuma a aikace ya tattaka alqur'ani. Ai ba sai ya faɗa ba, ai ba sai ya ce ban yadda da qur'ani ba, kawai ya ga ya sa alqur'ani ya tattakawa. Ai wannan a aikace ridda ce malam, ba sai ya furta ba. Duk irin waɗannan malam ya ce za mu yi bayanin su mun zo kitabun riddati din, akwai babun ridda, mun zo kitabul hududi, duk zai kawo ma abubuwan da waɗannan duk wanda ya yi su, an gane, yana sani ya zama ridda. To yana yin ridda fa ne famanir tadda, wanda duk ya yi ridda, in taqada wudu'uhu, alwala ta warware. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce la in asharakata la yahba anna amaluka. Allah ya ce lalle in kai shirka aikin ka ya rushe. To ashe duk wanda ya shirka shine da yana yin shirka, malam alwala ma ibada ce ko? Wa tahara amalun, ai tahara alwala ibada ce, wa hiya baqiyatun hukuman, ita ma tana ɓaci idan aka yi shirka. Ana yin shirka a take a nan da zai ce ya dawo musulunci, shine ma'ana, ina fata an gane, ya tuba ya dawo musulunci, alwala ta warware, sai ya sake alwala. Mu karasa karatun ko? Abdabid Thani, ƙa'ida ta biyu, mala ya ce ya harumu, yana haramta alal muhdisi hadasan asgar, ga wanda ya hadasi amma ƙarami. In an ce hadasi ƙarami shine wanda rihi yayi, ko a'a bawali yayi, ko gayadi yayi, ba janaba ce ta kama shi ba. Idan an ce ala hadasul akbar ana nufin janaba. To duk wanda ba shi da alwala kenan, duk wanda hadasi ƙarami ya kama shi, yayi rihi, ya alwala, yayi gayadi, yayi bawali, to an haramta aikata waɗannan abubuwa a gare shi. Duk wanda aka ce yana da hadasi, ƙaramin hadasi, shine mai salasaton, abubuwan nan guda uku sun haramta a gare shi. Na farko a salatu, sallah, haramun ne mutum ya sallah ba da alwala, haramun ne, an gane, in yayi kuma yana sani ma, an gane, da gangan, to yayi katin zunubi. In kuma ya ce ya halatta, ya kafurta. Dan Allah ana gane, in ko cewa ya bai halatta ba amma kuma yayi da gangan, yayi katin zunubi. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Na biyu, at-tawahu, dawafi da ake na zagaye ɗakin Allah mai alfarma, lalle sai an yi alwala. Wannan wifaqan li Malikin, wannan shine ra'ayin Imam Malik shi ma cewa sai an yi alwala, wa Shafi'i da Imam Shafi'i, wa riwayatin, da wata riwaya an Ahmada, ga Imam Ahmad, wa khilafan li Abi Hanifa, a Imam Abu Hanifa ne kada ya ce ka yi dawafi ba alwala, ba alwala ka yi dawafi. Amma duk waɗannan a'imma din sun tafi kan lallai kana dawafi lallai sai ka je kai alwala. Amma idan an cika ba yadda za ka iya fita, dan akan iya cika a wajen dawafin da ba yadda za ka iya fita, ƙarasa kayanka, in ji malamai suka ce ba matsala. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Eh. Na biyu, na uku, masul musahabi, taɓa alƙur'ani babu alwala, malam haramun ne. An gane, wa an Abdullah, saboda hadisin Abdullah, an gane, bini wa Muhammad ibnai Abi Bakrin bin Hazamin ana abihima annan nabiya, ya ce annabi kataba kitaban fihi, ya rubuta takadda, ya rubuta wani takadda ya aika wa wani bawan Allah. A ciki ga abin da annabi ya ce, wala yamassul qur'ana illa dahirun. Sai a ringa kulawa, kada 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 ba mai taba alqur'ani sai mai alwala. Dahirun a nan mutawaddi'un, sai mai alwala. Walam yakhtalif fuqaha ul amsar, duk malaman binni na duniya gaba ɗaya, Madina, Iraki, Sham, Duk sun tafi akan annal musafa alqur'ani la yamassuhu illa at-tahiru ala wudu'in, ba mai taba shi sai tsarkakakke bisa alwala. Mu kula, Allah ya datar da mu. Sai mu tsaya a nan dan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa kuma sai mu dora ainihin babul gusul din. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu, Allah ka ba mu aiwatarwa, Allah ka yafe mana. Allah kunci da tsananin rayuwa da ya damu al'umman musulmai da ainihin barazana da zalunci da ake yi wa al'umman musulmai, Allah ka ɗauke mana, Allah ka ɗauke wa bayi, Allah ka ɗauke annoba, Allah ka ɗauke masifu da masassaru da rashin lafiya. Ya Allah ka ɗauke shi a wannan ƙasa tamu, ka ɗauke shi a wannan gari namu, a duk inda mumine suke Allah ka ɗauke mana. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka sauka mana da muna mai albarka. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. من بسم.
Tun mutum ya sami 'yanci ba.